Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu ilmantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin. A baya mun yi videos daban-daban, ga wayanda ba samu sun kalla ba, sai ku je under video a wannan YouTube a channel ɗin. Bayan kun danna under video, za ku ga videos ɗin da muka yi daban-daban. Mun yi videos yadda mutum zai haɗa WhatsApp stickers, yadda mutum zai kare Facebook ɗin shi da WhatsApp ɗin shi daga hannun hackers, 'yan damfara kenan, yadda mutum zai buɗe Gmail account. Mun yi videos daban-daban, wayanda ba samu sun kalla ba, in kuma kana buƙata sai ka je. A yau bidiyon mu zai yi magana ne a yadda mutum zai yi downloading ɗin wato video daga YouTube ya kame da shi kan wayan shi. Sau da yawa mutane sukan yi magana, sukan tambaya, shin waya ake yin downloading? Idan na yi downloading ɗin video a YouTube, sai dai ya tsaya akan YouTube ɗin, ni kuma gashi ina son ya tsaya akan wayana, wato gallery kenan. To a yau insha Allah idan kuka kalla wannan video ɗin, zan nuna muku yadda mutum zai yi downloading ɗin video daga YouTube zuwa wato zuwa abin ga zuwa gallery ɗin shi, wato kan wayan shi kenan. A yau insha Allah za mu yi amfani da wani application da ake kira VidMate. Gashi nan kamar yadda kuke gani a haka, za mu yi amfani da shi. Application ɗin babu shi a Play Store, ko da ka yi searching ba za ka gan shi ba. Zan ije muku link ɗin a description, duk mai buƙata sai ya danna kan description ɗin. In ya danna kan description zai ga link ɗin sai ya kalla. Yanzu za mu shiga application, za mu kunna datan mu. Bayan mun kunna data sai mu shiga kan application ɗin. Ga yanda application ɗin yake nan. Gashi nan kuna za ku ma ga videos nan kala-kala na YouTube. Amma yanzu abin da za mu yi, za mu koma kan YouTube ne, sannan mu duba video ɗaya. Ga wasu videos nan kala-kala daban-daban, sai ka danna ka zaɓa wanda kake son ka yi, wato ka yi, za ka zaɓa bidiyon da kake son ka yi downloading a kan wayanka. Yanzu misali ga wani video.
There's a lot of content creators that want to generate income.
Kun ga wani video nan, abinda za mu yi, za mu danna kan wannan share ɗin nan. Bayan mun danna kan share, za mu ga abubuwa daban-daban. Za mu yi share ɗin shi ne ga WhatsApp ko Gmail ko Twitter ko Facebook ko makamancin haka. To amma ba share ɗin shi za mu yi ba, za mu yi copy ɗin shi ne. Idan kuka duba wa'insu copy ɗinsu za ku gan shi a nan sama kamar yadda kuke gani nawa haka, wasu kuma sai ka dan duba ƙasa ƙasa. Idan ka duba tabbas dai akwai, za ka ga an sa copy link, za ka ga an sa copy link naki. Yawwa, za ku ga an sa copy link kamar haka. Sannan ka danna shi ka yi copy ɗin shi. Bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka koma kan wannan application da na nuna muku, shine VidMate. Kun ga application ɗin nan, sai mu shige shi. Bayan mun shige shi, sai mu je kan wajen search bar ɗin nan, nan wajen kenan. Sannan mu danna. Bayan mun danna zai fito mana da haka, sai mu yi danna kan wajen, zai fito mana da wasu abubuwa. Gashi nan za ku gani sun sa paste, sun sa paste. Bayan mun danna, kun ga wasu abubuwa sun fito rubutu, sun sa paste da kuma clipboard. Sai mu danna kan paste. Muna danna kan paste zai kai mu direct ga bidiyon da muke so mu yi downloading, sai mu yi searching. Wannan shine video.
There's a lot of content creators that want to generate income of some kind from what it is they're doing on YouTube. And the unfortunate side is they're wanting to generate income, but they're not thinking about monetization. And what I mean by that,
Bayan kun danna shi zai ce muku za ku yi downloading, zai tambaye ku wani ya kuke son file ɗin ya zama, ya kuke son bidiyon ya zama, girman shi, kyan shi kenan. Za ku iya zaɓa daga nan, ga sunan daban-daban. Idan ma kana son ka yi downloading ɗin shi ne a matsayin music, a matsayin audio kenan, za ka iya danna ɗaya daga cikin wannan, ya danganta yayin da kake son bidiyon ya zama kyau. Idan kuka duba yanzu misali wa'innan, za ku ga akwai 9 MB, akwai 12 MB. 12 MB ya fi 9 MB, kamar haka shi ma 15 MB ya fi 12 MB, haka kuma 24 MB ya fi 15 MB. To za ku zaɓa yadda kuke so, yanayin yadda datan ka zai ƙare kenan, yadda datan ka. Kamar wannan mai 72 72 ɗin nan, 45 MB kenan. Idan kana da data sosai sai ka sa shi, saboda yana sa bidiyon zai fi clear sosai. Amma wannan shine babba na ƙarshen nan kenan, shine babba. Idan kuka danna shi zai muku downloading. Amma mu yanzu saboda ba ma za mu dan sa shi a matsayin 15 MB ne kawai, sai mu sa wannan, gashi nan, sai ka sa download. Bayan ka danna download, zai yi downloading din wannan video din. Yanzu muna nan, yana nan yana downloading, kila ma ya gama kenan. Ok, yawwa, ya yi downloading. Yanzu bidiyon ya yi downloading already. Za mu koma kan gallery dinmu, sai mu duba gallery dinmu. Bayan mun duba, za ku ga shine bidiyon farko, ga shi nan har ya yi downloading.
There's a lot of content creators that want to generate income of some kind from what
Wannan shine yadda mutum zai yi downloading din wato video daga kan YouTube zuwa kan wayan shi. Hanya mafi sauki kenan. Akwai hanyoyi daban-daban, kuma akwai application kala-kala wanda za su taimake ku. Daga cikin application akwai wani wanda ake kiran shi Download Helper. Shi ma bayan ka yi copy ɗin link ɗin da kake son ka yi downloading ɗin video ɗin, sai ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan wajen. Yanzu kun ga misali, idan muka yi pasting, muka danna kan wannan, za ku ga abubuwa. Za mu sa paste. Bayan mun sa paste, zai kai mu direct ga wannan video ɗin da kuka gani. Kun gan shi.
Lot of content creators that want to generate income of some kind from what it is they're doing on YouTube, and the
Sai ka yi amfani da shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku daure ku yi mana liking ga wannan bidiyo, sannan ku tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana. Muna godiya. Kar ku manta ku yi mana subscribing ga channel ɗin nan saboda samun sababbin videos wa'inda za mu ci gaba da sawa in Allah ya so ya yarda. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.